Tattare da su su zaɓi wanda ya kamata, shine ci gaba. Saboda yanzu abin da talaucin ka, in ka ce wai na sati ɗaya, sati biyu za a baka mai abin nan, ka je ka jefa al'umma talaucin shekara da shekaru, to ai ba baka taimaki kanka ba, baka taimaki yan bayan ka ba, kuma sannan Allah zai zo ya tambaye ka. Sannan kuma ita jam'iyyar APC, tunda Allah ya bata mulki, ta daure, duk da akwai kurakurai da ta yi, mutane wasu da yawa, kamar yadda dan uwana Malam Isa ya faɗa, wasu sun daina APC. Tabbas akwai kura, wasu kuma dan menene abin nan gajan haƙuri. To ya kamata APC, Janar Muhammadu Buhari, wajen takura al'umma da aka yi, in ka tsaya ka duba zaga politically, economically, cewa Janar Muhammadu Buhari akwai hanyoyin da bai bi da su da ya kamata ba, talaucin nan ya ƙara tsamari a cikin al'umma. Ya kamata a wannan gabar da ake ciki, APC ta yi amfani da dabara da hikima da mutane masu abin nan, ko yaya ne a sassautawa al'umma, dan ba wai dan ta kan Janar Muhammadu ba, zaɓen ma shugaban ƙasa muke ba, a'a, a yi ƙoƙari al'umma a sassauta musu dan al'umma su dawo hayyacinsu, su zaɓen mana 'yan majalisu da gwamnoni mutane na gari. Amma in ba haka ba, mutane masu kuɗi suka je, wanda ba su da kyakkyawan manufa, suka fito da kuɗi suka ba wa talaka, talaka ya je ya ƙara jefa kansa a cikin rijiya, to babu shakka sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.